Karanta wannan saƙon da yarinyar shi ta tura masa. Ga abin da ya ce: "I got rejected immediately I came back from first date. She said I don't own a car." Ga saƙon da ta tura mishi: "Well, you speak so well, you smell nice, you understand, you are so good, but I will not date you. I don't date a guy that does not have a car because my friends will mock me. My exes all have cars." Kun ji abin da ta faɗi. Ya ce ta rabu da shi ne da wuri lokacin da suka haɗuwan farko, ta ce bai da mota, ta rabu da shi. Ga saƙon da ta rubuta mishi, ta ce masa gaskiya yana da kyau, sannan kuma yana ƙamshi, sannan ya iya magana, amma ba za ta iya soyayya da shi ba saboda bai da mota. Abokananta, ƙawayenta za su mata yarfa, za su mata dariya. Sannan kuma duk wanda suka neme ta, ex nata, suna da motoci, don haka ba za ta iya soyayya da shi ba. Mu koyi darasi daga wannan gayen, darasi guda huɗu. Na farko, wannan gayen ya birge. Na farko shine ya iya controlling ɗin emotions nasa. Lokacin da ta tura mishi wannan saƙon cewa ba za ta iya soyayya da shi ba, hankalinsa bai tashi ba, bai nuna damuwan shi ba, ya ce that is it. Ya acting like a man, ya yi magana kamar namiji, bai nuna damuwa ba, bai nuna tashin hankali ba, bai mata complain ba, bai mata bayani ba, bai mata komai ba. Haka ake son namiji. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma, he is not afraid to lose a woman. Baya tsoron ya rabu da mace ko mace ta rabu da shi, baya wannan tsoro. Babu tsoro a zuciyar shi, akwai kwarjini na matsayin shi namiji, masculinity da ya nuna cewa tunda ta ce ba ta son shi, bai da mota, ya ce okay, ba damuwa, wannan ba damuwa bane, bai tada hankalinsa ba. Wannan haka ake son duk wani ɗa namiji ya zama. Lokacin da mace ta yi maka barazanar za ta rabu da kai, duk yanda kake son ta, kai controlling ɗin haushinka, kai controlling emotions ɗinka, ka nuna wannan ba wani abu bane. Rashin tada hankalinka zai dame ta, zai nuna cewa wannan gayen yana da kwarjini, wannan gayen bai tsoro ba, bai da tsoron rabuwa da ni, bai ji ma tsoron rabuwa da ni ba. It means cewa yana da confidence za ta yi yunƙurin dawowa. Lokacin da ka yi yunƙurin dawowa, kai kuma kar ka dawo da mutumin da ya rabu da kai. Duk macen da ta yaudare ka ta rabu da kai, kar ka dawo da ita, because ba za ta taɓa canja wannan halin ba. Ba ta canja wannan halin ba. Ka gane? Wannan na biyu kenan. Na uku shine he act like alpha. Confidence, kwarjini. Ta gaya masa cewa ba za ta iya soyayya da shi ba saboda ƙawayenta za su tsokane ta, za su mata yarfa akan bai da mota, sannan kuma all her ex suna da mota. Wannan ya ce okay, ya nuna ba damuwa, ya mata reply, ya nuna wannan ba damuwa ba ne, ko bai ƙara ce komai ba. Wannan alaman confidence kenan. Alama you don't give a fuck, baka damu ba, duk abin da zai faru ya faru. Wannan ba kowane namiji bane yake da wannan mindset ɗin cewa idan mutum ya nuna maka cewa kai ba komai bane, ka nuna cewa okay, ba damuwa. Ka yarda da kanka, ka yarda waye ne kai, ka san kanka, wannan ba wani abu bane. Za ka samu wanda ta fi ta, don wannan ba wani abu bane. Rejection ba wai yana nufin cewa an yi rejecting ɗinka. Idan mace, rejection is good. Idan mace ta yi rejecting ɗinka, yana ƙara maka pains. Daman namiji shine sai an yi rejecting ɗin shi, sai ya zama yana cikin pains, yana cikin wahala, yana cikin tashin hankali, a yaudare sa. Shi yake building ɗin namiji ya zama namiji. Zai ƙara ƙwazo a rayuwan shi, zai ƙara dagewa, kaga ya zama wani abu. To haka namiji yake. Wannan na uku kenan. Na huɗu shine he is not afraid of rejection, baya tsoron a rabu da shi. Idan mace ta rabu da shi, wannan baya tada mishi hankali. A comment, a reply da ya mata, ya nuna hankalin shi bai tashi ba. Amma maza da yawa zai rikice, a'a menene, a'a kar ki damu, you understand, ai mota ne, ba damuwa, kaza da kaza. Bari in gaya muku wani abu. Daga nan za ku gane yadda mata suke tunani. Ga yadda mata suke tunani. Mata suna tunani emotionally ne, emotional, not logical. Ka ga emotionally, shi yasa kar ka understanding mace logical. We are logical but emotionally. Kuma kar ka using emotion a gun mace, but understanding her emotionally. Ka ga emotionally cewa tunda ex boyfriend ɗinta sun siya mota, to kai ma ya kamata a ce kana da mota.
Kaga a tunaninta kenan, ya kamata a ce kana da mota. Na farko kenan. Na biyu kuma ƙawayenta, ita tunda ƙawayenta za su yi mata dariya, to ta yadda ta rabu da kai. You understand? She is not logical. Shi yasa lokacin da zaka nemi matan aure, ka je gidan tarbiyya. A gidan tarbiyya za a gaya mata wannan yana da hali mai kyau, wannan zai iya ɗaukan ɗawainiyanki, wannan yana da mutunci, iyayen shi suna da mutunci, yana da addini. Abin da za a duba maka kenan. You understand? So now ta yi placing ɗin rayuwanta a material things, a kayan duniya, abun duniya ta yi. Idan baka da abun duniya, shi yasa bari in gaya muku wani abu. Shi yasa za ka ga duk mai ƙarya ya fi tasiri a gun mace. Yanzu inda da ƙarya ya nuna mata ya je karɓo motar abokin shi ko kuma ya karɓo motar haya ya zo, za ta yarda da shi, za ta yi mata ƙarya. In ya ce shi yana dangi da Atiku ko yana dangi da babban mutum, you understand, ya mata ƙarya, za ta yarda. Saboda su mata labarin ƙarya suka yarda da shi, sun fi yarda da labarin ƙarya. Kun gani? Kun gani ko? You understand? Shi yasa in kana ba mace, duk mutum mai ƙarya ya fi tasiri a gun mace. Mutumin da ya zo da gaskiya kuma baya tasiri. Shi yasa mata kullum suke cikin kurakurai. Shi yasa sai sun yi kuskure kafin su yi tunani. Shi yasa idan mace a state ɗin aure ba ta haɗu da iyayen kirki ba, to tana faɗawa cikin annoba, cikin masifa. Saboda zaɓen da za ta yi, za ta yi zaɓen da na shina ne. Zaɓen kuskure za ta yi. Sai daga baya ta zo ta gane ta yi kuskure. Amma baban kirki nan ne zai putting ɗinta through, zai ce wane ya fi dacewa da ita. Saboda ya san iyayenta, ya san halin shi, ya san me yake yi, ya san abokanansa, ya san tarbiyyansa. Ita kuma mace abin da take dubawa, shin kana da kuɗi, baka da tarbiyya, baka da hali mai kyau, baka da addini, shin me kake da shi? Kun ga yadda mata suke tunani? Kun ga yadda namiji yake tunani? Wannan gayen darasi ne wanda kowa zai koya abin da ya yi, ya birge, kuma ya kamata a ce kowa ya koyi darasi abin da gayen nan ya yi. Gayen nan ya nuna shi namiji ne, yana iya control ɗin haushinsa a lokacin da yake cikin haushi. Sannan kuma he don't give a fuck, baya damuwa duk abin da zai faru ya faru. Sannan kuma baya tsoron rabuwa da mace, kuma baya tsoron mace ta rabu da shi. Sannan yana da kwarjini. You understand? Yana da confidence. Wannan shine asalin confidence. Allah sa mu dace. Duk wanda yake so ya samu confidence, akwai littattafai guda bakwai, ya min magana a WhatsApp, zan gaya masa insha Allah. Ya min ɗauki namba na a sama, ya min magana a WhatsApp.